Bismillahir Rahmanir Rahim. Shaiɗaniyar Sirika. Babi na 30. Masha Allah, Allah ya raya, zan zo barka. Murja ta ce na yafe, tsaya ki kula mijinki har ya tafi. Tana faɗin haka ta katse kiran. Saratu ta yi dariya ta ce matar nan ba ta yarda da ni ba fa. Ta faɗa tana dariya. Wanka Murja ta yi ta fito ta yi breakfast bayan ta tambayi Lawisa ta kai wasu Ikram kayan breakfast ta ce ta kai. Misalin ƙarfe 11 Yusuf ya fito cikin shirin Juma'a daga kamfani zai wuce. Cikin rantsatsiyar shadda mai maiƙo blue ya fito. An yi masa ɗinkin half jumper abinka da farin mutum. Ya yi kyau sosai. Wani fitinannen ƙamshi mai sanyaya zuciya da ruhi da gangar jiki da yake tashi a jikinsa abin ba a cewa komai. Dole kallo ɗaya za ka masa ka san matashi ne ɗan kimanin shekaru 30 zuwa 31. Ba ƙaramin matashin mai abin hannunsa ba ne. Baki ɗaya ya rufe fat ɗinsa har gate ɗin ya zura makullan cikin aljihunsa. Yana riƙe da tsadaddiyar dardumarsa ya nufi fat ɗin Murja. Yana tafe cikin natsuwarsa da kamewa sai wani irin ƙamshi yake. A natse ya shigo falon na Murja bakinsa ɗauke da sallama. Yayarsa Hindatu da matar yayansa Abdulkarim da su Halima ne zaune a falon. Har sun fito daga ɗakin mai jego, suna zaune falon. Hindatu na rungume da bebin suka amsa sallamar. Yusuf ya yi ƙoƙarin sakin fuskarsa yana isa wajensu ya gaishe su ya ce, Yaya Hindu an zo ganin bebi? Tana kallon sa murmushi akan fuskarta ta ce, ɗan ƙanina na kwana biyu ban gan ka ba. Ka fasa kewayawa gidan nawa? Rabona da kai tun ran da na je hospital ganin Sa'ada. Ashe ta tafi gida. Murmushi mai ƙara masa kyau ya saki ya amshi bebin yana mata wasa ya ce, eh da ita suka tafi har ta warware. Fadila ta ce, ni kam ban so ba wallahi tunda ta warware. Yusuf ya miƙe yana ba Hindatu jaririyar ya ce, Antis ɗina, yaya ya fita kafin ku fito? Halima ta ce yana nan muka fito, amma yana shirin fita. Kai ya jinjina ya nufi bedroom ɗin Ikram. Sai da ya knocking ɗin ƙofar aka ba su izinin shiga ya buɗe ƙofar ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. Ikram da take shan kunun gyaɗa ta ce, oyoyo yayana ina kwana. Kusanta ya zauna yana jan hancinta ya ce, lafiya lau mai jego ya ƙarfin jikin naki. Momi Umma ina kwananku? Murja ta amsa cikin sakin fuska ta ce, yaro na wankar Juma'a aka yi? Masha Allahu Ubangiji ya wa rayuwarka albarka. Umma Mairamu ta amsa da amin. Lafiya lau Yusuf an fito? Kansa ƙasa ya ce, eh zan wuce. Ikram me kike ma aiko miki idan na fita? Momi akwai komai na buƙata ko kuna son wani abu? Murja ta ce wallahi muna da komai na buƙata, Allah ya albarka. Ya amsa da amin ya Allah Momi. Ikram ke fa? A shagwaɓe ta kamo hannunsa ta ce, ya Yusuf, hanta nake so gasasshiya mai zafi a yanka albasa. Murmushi yayi yana jan hancinta ya ce, kwaɗayi kom. Ok, insha Allah zan siya na ba da a kawo miki. Godiya nake yayana Allah ya ƙara buɗi, ya amsa da amin ya mahi sallama ya fice. Wayar Murja ta fara ruri. Ganin lambar ba suna ya saka ta ki ɗauka har Umma Mairamu na ce mata, Murjanatu ba ki ga ana ta kiran ki ba? Murja ta yamutsa fuska ta ce ban san lambar ba shi yasa. Ikram ta ce ba na ɗauka Momi na ji waye. Kafin Murja ta yi yunƙurin hanawa tuni Ikram ta tafa wayar ta yi picking call ɗin tare da kai wayar kunnenta. Ta ce Assalamu alaikum da wa nake magana? Lubna da bata yi niyyar magana ba jin ba Murja ba ce ta gyara zamanta saman kujerar da take cikin ɗakin. Ta karɓi tea. Ta san sarai Murja tana kusa ta ce amin wa alaikumussalam. Kina da magana da wacce aka ba da saƙo ta kawo miki daga Saudiyya ne. Fatan da Murja nake magana. Zan iya faɗa miki inda nake ki zo ki amsa yanzu ko ni zan zo. Ikram ta ce ba ita ba ce ɗiyarta ce ga Momin. Amma faɗa min anguwar ko Lawisa sai a turo ta zo ta amshi saƙon yanzu. Murja da jikinta ya fara mazari tsabar tashin hankali da jin abin da Ikram take faɗa ya saka ta fara ƙoƙarin warce wayar daga hannun Ikram. Amma kafin ta kai ga warcewa har Lubna daga can ta ce mata, ina Laila Suite Apartment Room 37. Ikram ta waro ido tana faɗin subhanallahi hotel fa. Ba ki da kowa ne a garin? Murja wacce ta gama tsorata ta amshe wayar tana kaiwa kunnenta ta shiga faɗin. Hello ina ji. Anya kin ba da address ɗin daidai kuwa hotel kika ce? Jim tai kamar da gaske ana mata magana daga can ita kuma Lubna uffam bata ce ba. Jin Murja ta amshi wayar. Numfasawa ta kamar gaske ta ce yauwa okay daman na san ba dai hotel ba. Fantami wane wajen? Ta sake kawai Lubna tambaya. Wacce ita kuma Lubna abin na Murja ya bata mugun mamaki da dariya. Ta zage tana magana ita ɗaya. Satar kallon Mairamu da Ikram ta sai ta ga hankalinsu baya wajenta.
Yana wajen matar yayansu Yusuf Abdulkarim. Da ta shigo da bebin Ikram na tsala kuka. Sai ta ce, "Ok, har na ji natsuwa, amma kin ce hotel ai sai da muka ji wani iri ni da 'yata. Insha Allah yanzu zan zo na amsa da kaina Fantami ko?" Duk ta ji an katse kiran. Ta zaro wayar daga kunnenta ta bi ta da kallo tana faɗin, ka ji rainin hankali. An katse kiran kuma. Ikram da ta amshi 'yarta ta fara shayar da ita ta ce, "Momi kenan ba hotel ba ne? Na ji kin ce Fantami, maybe kashewar daga network ne kuma ras muka yi magana da ita. Kin ji harshen ta kuwa tana magana kamar Balarabiya? Wai hotel ta sauka, gaskiya ba za ki je ba ta zo da kanta. Ko Fantamin ne?" Murja ta maida kira tana ringing ba a ɗaga ba. Tsaki ta ja ta ce, an ƙi ɗauka, maybe network ne. Kai gaskiya ba hotel ba ne, ta faɗa min anguwar Fantami ne. Bari an jima za mu je da Ado direba na amso, ta faɗa tana katse kiran da ta sake ba a ɗaga ba. Ikram ta ce, yauwa hakan ya yi amma hotel sam. Murja ta gyara zamanta tana kallon Mairamu, mahaifiyar su Mahmud ta ce, kin ji takwararki ko? Yo Allah na tuba ko dukiyata ce duka aka turo daga Saudiyya aka ce sai na je hotel amsar ta ai na yafe. Tana anguwar Fantami, bari na je na karɓo na dawo. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Mairamu ta ce, ai gaskiya kam ki je ki amso tunda ba hotel ba ne ba. Murja ta ce, bari na yi sauri yanzu zan dawo. Ta faɗa tana nufar ƙofar fita. Ikram ta ce, kafin ki dawo na ci hanta na na bar ki Momi. Murja ta ce, oh na ce zan ci ne, wa ya ga zuwan Yusuf ɗin? Ta faɗa tana ficewa daga bedroom ɗin. Tana fita saƙo ya shigo wayarta, tana rawar jiki ta duba. Wai lafiya kike wannan kewaye-kewayen a waya ki zo yanzu. Laila Suite Apartment Room 37. Ina jiran ki yanzu ki amshi saƙo daga Lubna. Murja bata tsaya ɓata lokaci ba wajen mayar mata da amsa ta nufi bedroom ɗinta. Tana yi wa su Fadila magana. Cikin shirin tafiya ta fito ta fice daga gidan. Bata tsaya neman Ado direba ba don ba za ta yarda ya kai ta hotel ba. Ɗan adaidaita ta samu ya mata shata ita ɗaya ta ba sa 5,500. Lubna tana tura wa Murja message ta kwanta saman gado tana ƙyalƙyala dariya. Tana tafa hannayenta ta ce, oho na gano wato ba ta son 'ya'yanta su gane asalin halinta ko? Ai kuwa wallahi da wannan damar zan rama duk irin cin fuskar da kika yi mini. Munafuka. Ta bi ni ko na fallasa iskancin da take da matar ɗanta. Ai wallahi kin shiga uku tunda na gano lagonki. Dole ki bi ni mu koma Saudiyya da zama mu ci gaba da sheƙe ayarmu ko na fallasa ki. Ta faɗa tana ƙyalƙyala dariya. Nijar. Sa'ada da rikici ta tashi ko breakfast ma ta ƙi. Ta ƙi ta yi tsabar kukan da take a kan sai Abban ya kai ta hospital da kansa an duba ta. Dole suka tafi su uku shi da ita da Anna. An yi mata gwaje-gwaje na ciki haka ne tana da shigar cikin sati 4. Wani irin ihu ta fasa ta ce, wayyo Allah shi kenan na mutu na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah dakta a zubar mana da cikin nan ko nawa za mu biya ba ma son shi ko fafa na. Ta faɗa cikin kuka tana riƙe mahaifin nata. Abbi ya numfasa ya riƙe ta sosai a jikinsa yana buga bayanta. Cikin kwantar da murya da sigar lallashi ya furta, auta, Sa'adatu sa'ar mata, muna son abin da yake cikinki tunda ba shege ba ne. Halin kakarsa daban halin abin da yake cikinki daban insha Allahu auta. Idan yanzu mun biya miki an zubar miki da ciki shin ina za mu kai zunubin kisan kai? Ki yi haƙuri insha Allahu abin da yake cikinki alkhairi ne ba sharri ba. Ki yi haƙuri auta don Allah kin ji Sa'adatu na. Cikin kuka ta ce, Allah fafa na Allah baka san halin uwarsa mai cikin ba ne. Haɗa zuri'a da su musiba ne. Ni dai ba na ƙaunar cikin nan don Allah a cire min zan yi istighfari. Anna ta rufe mata baki ta ce, ba za a cire ba haƙuri za ki yi auta. Insha Allahu wata rana za ki yi alfahari da wannan abin cikin naki. Lallashinta suka yi ta yi. Dakta ya saka su gaba yana kallon yadda suke ƙaunar 'yarsu da ɗan cikinta. Da ƙyar suka samu ta daina kukan suka lallaɓo ta suka tafi gida. Suna isa gida Anna ta ci gaba da lallashinta ta ci abinci ta ƙi. Da ƙyar ta sha ruwan tea kaɗan ta kwanta ta rufe kanta a ɗaki tana kuka. Salha ta kira a waya bugu ɗaya na biyu ta ɗauka. Cikin kuka ta ce, komai ya ƙara ɓaci Anty Salha, ciki sati 4 su Anna sun hana ni zubarwa ya zan yi don Allah. Salha tana zaune sai da ta miƙe tsaye tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wallahi ban ji daɗin wannan ciki ba sam. Haka kawai gama zuri'a da annoba. Bari zan zo gidan na gwada lallashin su Abi idan sun yarda shi kenan. Yanzu ki daina kukan kin ji. Cikin takaici ta ce, anty zan daina kukan wannan cikin wallahi ba na ƙaunarsa. Na sani. Haƙuri zan sa me za a yi a kansa kar ki tayar da hankali. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ina jiran ki don Allah. Salha ta ce, ok insha Allah. Sa'ada ta katse kiran ta tura Yusuf text kamar haka.
Shi kenan muradinka ya biya, cikin akwai sati 4, to wallahi ka ji ka sani. Allah sai na zubar da shi, Allah ka tsare ni da haɗa iri da kai tunda baka fito daga tsatson mutunci ba. Wallahi sai na zubar da shi don ka san na gama zaman zuri'arku. Ta tura masa ta ajiye wayar ta shiga bathroom. Yusuf lokacin yana zaune ofis ɗinsa na kamfaninsa yana ƙoƙarin tashi ya tafi masallaci, ya ga wannan saƙon. A natse ya maida mata amsar, "Ok, Allah ya baki sa'a." Yana tura mata ya kashe wayar sai ya miƙe yana jin zuciyarsa na tafarfasa. Tabbas ya fita daga harkar Sa'ada, ba zai sake kiranta ba ko tura mata message. Zai zuba mata idanu ya ga iya gudun ruwanta. Ya tabbata idan Allah ya ƙaddara ɗansa ko ‘yarsa za su fito su rayu a doron duniya, ba wanda ya isa ya kashe su. A bakin hotel ɗin ta sauka ta sallami ɗan adaidaita sahun ta shige cikin hotel ɗin. Tana kiran lambar. Lubna zaune cikin shigar iskancin kaya kusan tsirara a jikinta tana kallon kiran Murja ta ƙi ɗagawa. Murja kuwa jin ba a ɗaga kiran ba ta shiga neman adres ɗin ɗakin har ta samu. Tsaye ta yi a ƙofar room ɗin tana knocking. Lubna na ji ta miƙe tana dariyar mugunta don Allah kaɗai ya san irin razanar da Murja za ta yi idan ta ganta. Buɗe ƙofa ta yi tana laɓewa bayan ƙofar. Sai da Murja ta shigo tana rarraba idanu neman mai saƙon. Lubna ta rufe ƙofar tana dariya ta ware hannayenta ta ce, "Surprise my love, oyoyo," ta faɗa tana nufar wajen Murja. Da mugun mamaki da firgicin ganinta ya saka ta mutuwar tsaye. Rungume ta Lubna ta yi tana dariya ta ce, "Kin yi mamaki ko my love? To ki daina mamaki. Idan bangon duniya kika shiga sai na samo ki." Ta faɗa tana shafa bayan Murja tare da sumbatar goshinta ta tallabo fuskarta. Tana ƙoƙarin haɗa bakinsu. Lokacin Murja ta dawo hayyacinta ta hankaɗe Lubna daga jikinta. Cikin tashin hankali ta ce, "Me kika zo nema? Ashe maitarki ta kai haka? Shin wai ni ɗaya ce mace? To wallahi yadda kika tattaro kika zo haka za ki tattara ki koma. Uwar jaraba, to wallahi ba ni da wajen sauke ki, komawa za ki yi." Lubna ta sake rungume ta tana mata wani kallo ta ce, "Ai idan kin ga na bar garin nan tare muka koma, idan ba haka ba kin san Allah ki rubuta ki ajiye. Watan tonon asirinki ya kama, ai ban fito ba sai da na shirya. Tsaf na gama gano ba kya son 'ya'yanki da 'yan uwanki su san halin da kike ciki. To na rantse da Allah sai na tozarta ki a wajensu idan har baki bi ni a sannu ba muka rabu lafiya. Ki zaɓa ko ki kai ni gidanki mu zauna kafin na tashi komawa Saudiyya mu koma tare, ko kuma ki ga aikin ɗan iska. Kin san dai ina da bidiyos namu da hotuna ko?" Ta faɗa tana lasar fuskar Murja zuwa lips ɗinta tana zura hannunta cikin rigarta. Murja wacce ta gama shiga tashin hankali jikinta har tsuma yake, zufa tana keto mata ta ko'ina. Ga ta tana cikin wani irin murɗawa alamar tana jin ma zawo na iya zuwar mata a kowane lokaci. Da ƙyar ta tura Lubna daga jikinta tana kallon Lubna ta ce, "Wannan shi ne sakamakon da za ki min Lubna?" Fari da ido Lubna ta yi tana kamo hannun Murja suka nufi bakin gado. Zaunar da Murja ita ma ta yi ta zauna ta kwantar da jikinta jikin Murja ta ce, "Ke kin manta irin wulaƙancin da kika min har malamai na raba wa jikina suka dinga nema na ta dubura. Duk don na same ki ki dawo amma kika saka taurin kai. Don haka wallahi tallahi na rantse miki ko ki kai ni gidanki na zauna ki shirya mu koma Saudiyya ko kuma na tona mana asiri wajen families ɗinki. Don haka zaɓi ya rage naki." Murja dogon nazari ta shiga can ta sauke ajiyar zuciya ta saki murmushi ta ce, "Ok, na ji zan bi ki. Amma gidana ba zai samu ba saboda kin san idan muna waje ni da ke ba ma iya control ɗin kanmu. Za ki yi haƙuri ki ci gaba da zama a nan, zan dinga satar jiki ina zuwa. Idan kuɗi ne zan dinga biya miki ɗakin nan har ɗiyata ta yi 40 ta yi tafiyarta. Sai mu tafi. Kin yarda?" Lubna ta yi jim ta ce, "Na yarda, amma wallahi ana cikin lokacin nan ki tabbatar da kina cikin shirin tafiya. Kuma ko da yaushe idan ina buƙatar ki za mu kasance tare, kuma girki na gidanki nake son ci fakat." Murja ta ce, "Duk ba damuwa, na ji zan yi ƙoƙari na kiyaye." Lubna ta ce, "Shi kenan. Yanzu ina buƙatar na samu natsuwa da ke," ta faɗa tana haɗa bakinsu tare da tura ta ta kwanta kan gado. Murja bayan da ta iya dole ta saki jikinta da Lubna don kar ta gane shirinta a kanta. Sosai suka zuba masha'arsu sun gurji juna irin na sun daɗe ba su haɗu ba. Kamar za su cinye junansu. Da ƙyar Murja ta samu ta ƙwaci kanta wajen Lubna ta yi wanka ta mayar da kayan jikinta. Ta mata sallama ta tafi. Ganin irin lokacin da ta yi hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba. A lokacin da ta shiga falon cikin sa'a ba kowa ta wuce bedroom ɗinta. Sallah ta yi wadda ba wata natsuwa a cikinta. Tana idarwa ta shigo tsara yacce za ta ɓatar da Lubna saboda tabbas abin da take son ta mata ba za ta iya ba. To masu saurare, Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.